To sai ka samu ma'ul wardi, ma'ul wardi, rose water, rose water, rose water. Kun gan shi? Wannan shine rose water, ma'ul ward. Eh, akwai wani wanda ba a kwalaben nan yake ba, amma dai rose water a tabbatar ingantacce ne, ma'ul wardi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annabi Hamid. Duk wani mutum da kake so ka gamsar da shi akan wani abu, ko wane ne, mahaifinka, ɗan uwanka, mijinki, ko waye kake so ya yadda da wani abu da za ka gaya masa ya amince. Ya amince kuɗi za ka karɓa, ya amince ya sa maka hannu, ya amince ya baka gida, ya amince ya baka mota, ya amince ya naɗa ka muƙami, ya amince ko menene, ko menene, ko menene, kar ka ji tsoro. In dai kana so ka gaya masa ya gamsu ya maka abin da kake so ya aiwatar, to ga aikin da za ka yi insha Allah. Da farko za ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka zo ka yi nafila raka'a biyu da niyyar biyan wannan buƙatar. To sai ka samu ma'ul wardi, ma'ul wardi, rose water, rose water, rose water. Kun gan shi? Wannan shine rose water, ma'ul ward. Eh, akwai wani wanda ba a kwalaben nan yake ba, amma dai rose water a tabbatar ingantacce ne, ma'ul wardi. To idan ka same shi bayan ka yi nafila raka'a biyu, to sai ka wanke hannayenka da ma'ul wardi ɗin nan, sai ka zubo shi haka, ka zubo shi haka, sai ka wanke hannun. So idan ka wanke hannunka da ma'ul wardi, kowane ɗan yatsanka sai ka karanta masa li'ilafi, li'ilafi 10 kenan. Sai ka fara li'ilafi Quraish, ilafi Quraish, sai falyabudu rabb hadhal baiti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sai wannan, sai wannan, sai wannan, sai wannan, sai ka kuma dawowa wannan, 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 wannan haka. Kowanne ka karanta masa li'ilafi, kaga ƙafa 10 kenan. To sai ka shafa fuskarka sau uku. In ka karanta kowanne li'ilafi, sai ka shafa fuskarka ɗaya, ka shafa biyu, shafa uku. Ana ji da kyau? To aka shafa haka sau uku, sai ka ce Allahumma sakhirli fulan Ibnu fulanata innaka ala kulli shay'in qadir. Haka zaka faɗa. Ma'ana Allah ka hore mun wane ɗan wance. Yawwa, sunansa da sunan mahaifiyarsa. Allah ka hore mun wane ɗan wance. Eh, wane ɗan wance. Allahumma sakhirli Zaida. Ya Allahumma sakhirli Zaid ibn Atikata. Misali wanda kake so ka karɓa abin a gurinsa ko ka gamsar da shi ko yadda da kai, sunansa Zaidu, mahaifiyarsa sunanta Atika. Sai ka ce Allahumma sakhirli Zaid ibn Atikata innaka ala kulli shay'in qadir. Sai ka faɗa haka. Ko ka faɗa da Hausa, Allah ka hore mun wane ɗan wance, kai mai iko ne akan komai. To sai kai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati ƙafa 10, sai ka tafi gurinsa. In ka je gurinsa, duk abin da ka gaya masa zai amince da izinin Allah. Ke ma mijinki ne, sai ki wannan a ɗaki, in kika yi sai ki fito ki gaya masa, da izinin Allah za ki samu ijaba, za a samu ijaba. Allah ya samu dace. Ma assalam.